Al'ummar ƙasar Nijar dai sun nuna irin ɓacin ransu a dangane da ƙin ɗaukar matakin da gwamnati ta yi a dangane da ambaliyar ruwan da ta yi gaba da gidajensu, har ya sa yanzu haka gwamnatin ta fitar da waɗansu manya-manyan maƙudan kuɗi na tallafawa talakawan da ibtila'in ya auka da su. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa MDTV Hausa, wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu ne da kullum. Al'ummar ƙasar Nijar dai sun bayyana irin ɓacin ransu a dangane da matakin da gwamnatin ƙasar Nijar ɗin ta ki ɗauka, duba da yanayin yanda ambaliyar ruwa ta yi taho mu gama da gidajensu, waɗanda suke ba iya gidajen ba, abubuwan dai ba a cewa komai. A yanzu haka mai girma Janar Tchiani ya tattauna da al'ummar ƙasar Nijar ɗin haɗe da waɗansu manya-manyan shugabanni a cikin ƙasar ta Nijar kan yadda za a shawo kan wannan matsatsalu, wanda har aka ware kimanin naira dala miliyan 12 wanda za a taimaki al'umma na ƙasar Nijar ɗin, wanda hakan ya biyo bayan yanayin yadda 'yan ƙasar Nijar ɗin suka nuna kokensu a dangane da irin abubuwan da suke faruwa na yau da kullum a cikin ƙasar ta Nijar. Lai babu shakka wannan lamari ya yi wa al'ummar ƙasar Nijar ɗin daɗi, duba da yanayin yadda gwamnatin take nuna tana tare da al'ummar ƙasar Nijar ɗin. Hakikanin gaskiya, a daidai wannan lokaci al'ummar ƙasar Nijar sun nuna suna da buƙatar taimako akan irin taho mu gama da ruwa ya yi wa gidajensu, sai dai kuma a bayanin mai girma Janar Tchiani ya ce dukkanin wani mutum inda ya kasance ɗan cikin Nijar ne, to fa ya kwantar da hankalinsa, duba da babu abin da zai same shi ba tare da gwamnatin tasa ta bugi ƙirji ta taimaka masa ba a daidai wannan lokaci. Kasancewar wannan bayani da ya fito daga bakin mai girma Tchiani, labarin bayani ne mai daɗi, ya kwantarwa da al'ummar ƙasar Nijar hankali, haɗe da fatan ganin cewa an raba kuɗin kuma an raba su wa waɗanda abubuwan suka shafa. Ma'ana dai duk wanda matsalar ta aukawa yana da kyau a ce abin ya je masa, ba wai a bawa waɗansu wakilai waɗanda za su handame abubuwan da suke na tallafi ba. Duk da cewa gwamnatin Abdulrahman Tchiani ɗin ta sha bamban da sauran gwamnatoci waɗanda suka zo suka wuce a baya, waɗanda suke na siyasa ne, ma'ana dai na demokaradiyya ne, wanda yanzu idan za a yi rabo akan tabbatar da mutanen da ya kamata a rabawa. Lallai babu shakka wannan abu abu ne mai daɗi a cikin ƙasar ta Nijar. To masu sauraron mu na yau da kullum, duka duka dai wannan kenan, su ne bayanan da muke ɗauke da su a dangane da irin kuɗaɗen da za a raba waɗanda ibtila'in ruwan sama ya auka masu a cikin ƙasar ta Nijar. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da like. AMD TV Hausa, wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran.